Bayan rasuwan mai gidana, don ya mutu ya bani da 'ya'ya ƙwara bakwai, kuma lokacin yaran suna ƙanana. To sai na ga dai gwargwado, alhamdulillah, 'yan uwana suka zo tare da 'yan uwan shi, kowa na rububuwa a bashi yara. Sai na ga ya kamata ni tarbiyan uwa ɗiya na uwarsu ce. Na ga gaskiya ba zan iya ba da yarana ba. Sai na ga to menene mafita abin da a gare ni, da a ce na koma makaranta a wannan lokacin ni yara na ba su abin nan ba. Sai na ce to bari in kama neman ƙoƙarin in kama business ɗin da zan yi in taimaki kaina tare da yarana domin mu samu ci gaban rayuwa. Sai na ga to wani irin sana'a ya ma kamata in dace da shi. Sai na ce bari in fara sana'ar toya waina. To gwargwado dai, alhamdulillahi, sai na zo na fara ina soya masa a bakin titi. Idan na toya haka mu karya da ni da yarana. Tun dai gwargwado dai sai muka fara rayuwa cikin jin daɗi kuma babu takura. In yara za su je makaranta nan za su zo su karya su je makaranta. A cikin hidimomin sana'an nan kuma a ciki za a ba su kuɗin tara da sauransu. To gwargwado kaga dai an samu nasarori kamar babansu sanda yake da rai. Sai na ga a kasuwancin gaskiya fa ni na gode ma Allah da Allah ya aza ni a wanga kasuwanci.
To waɗanne irin nasarori za a iya cewa kin samu?
Gaskiya an samu nasarori da dama, alhamdulillah. Ka gani a cikin wannan nasarorin da na samu, da muna zama a gidan haya da lokacin da mai gida ya bar ni. To gwargwado kaga mun samu kuma na farko, nasara na farko shine mun samu mun gina gidan da muke ciki da ni da yarana. A haka kuma na aurar da yarinya na gwargwado kuma na ji daɗin rayuwa. A cikin kuma nasarorin da na samu gwargwado, alhamdulillah, a haka na biya ma kaina kuɗin kujeran da na taimaka, a haka kuma na biya ma mahaifiyata. Kaga gwargwado a cikin sana'a an samu nasarori da dama. A cikin nasaran da muke da shi kuma kaga kaf yaran nan gaba ɗaya private suke karatu, a ciki suke mama ga su wasu sun tafi tifin suna aiki asibitota, akwai gudan ma yanzu tana aiki a asibiti ne. Sauran yaran ga su nan dai gwargwado dai suna wurare da dama suna ci gaba da ayyukansu, ana biya musu makaranta, alhamdulillah. Cikin nasarorin da muka samu, kaga da muna bakin titi, yanzu gashi mun zo mun buɗe wurin abinci. Da kala muna yi mu biyu, yanzu kaga gwargwado mun kai mu 20. Gashi nan yadda muke ta ayyuka, kaga yadda mutane suke kaiwa suna dawowa gwargwado, alhamdulillah.
To ya kike ji in kika tuna rayuwa a baya, ganin yanzu ga yadda kike, irin samayyar da kike sakamakon wannan sana'a ta waina?
Wallahi sai dai in ce alhamdulillah, ina gode ma Allah a yanda in na tuna rayuwa a baya a yanda muke a yanzu, sai dai in ta godiya wurin Ubangiji, don ba irin abin da zan ke gode ma Allah kamar yadda nake gani wasu mazaje ma suna fama da kansu ba su iya ba, amma ni dai gwargwado sai dai in taimaki al'umma da dama, majority da marayu da dama. Kaga dai gaskiya alhamdulillah.